Domin ka ga hawan jininka ya ragu, yin motsa jiki na ɗaya daga cikin abu mafiya muhimmanci da za ka yi. Hawan jini larura ce da ta addabi kusan mutum biliyan 1 a faɗin duniya. Tana da matuƙar haɗari sosai. Yin sakaci da ita ko rashin bata cikakkiyar kulawa na ƙara wa mutum haɗarin kamuwa da mutuwar ɓarin jiki, bugawar zuciya, ciwon ƙoda ko makanta. A cikin wannan bidiyo za mu yi magana ne akan hanyoyi guda biyar da mutum za ya bi ya rage hawan jini ba tare da shan wani magani ba. Na ɗaya, rage ƙiba. Ga mutanen da ke fama da matsananciyar ƙiba, ƙoƙarin rage ƙiba abu ne mai matuƙar tasiri idan aka zo ta fannin rage hawan jini. Kamar yadda mujallar American Family Physician suka wallafa, ƙoƙarin rage ƙiba zuwa body mass index less than 25 na da matuƙar tasiri wajen rage hawan jini da kaso 5 zuwa 20. Misali, jininka ya hau zuwa 160 over 90 mm of mercury. Ƙoƙarin rage ƙiba a zuwa body mass index less than 25 zai taimaka wajen ragu da hawan jinin da kusan kaso 20. Zai iya maido shi 140 over 90 mm of mercury. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Mun yi bidiyo da ke bayani dalla-dalla game da yadda ake rage ƙiba. Zan ajiye ma link ɗin a cikin comment ko a description, sai ka bincika. Na biyu, rage shan gishiri, ma'ana sodium. A wannan zamani da muke rayuwa a cikin shi, gishiri na ɗaya daga cikin ababen da muke sha fiye da kima. Duba da irin sarrafaffen abinci da muke ci kamar irin su shawarma, pizza, burger. Waɗannan sarrafaffen abinci suna ɗauke da adadin gishiri mai matuƙar yawa a cikinsu. Tasirin gishiri wajen ɗaga hawan jini shine a duk lokacin da jikinmu za ya zuƙi sinadarin sodium, yana zuƙansa ne da ruwa. Bincike ya nuna cewa rage cin gishiri less than 2.4 gram a kowace rana na da matuƙar tasirin gaske wajen rage hawan jini da kaso 2 zuwa 8. Misali, hawan jini na 160 over 90 mm of mercury, rage cin gishiri less than 2.4 gram a kowace rana zai iya rage hawan jinin ya dawo zuwa 152 over 90 mm of mercury. Dalilin hakan ne ma zaka ji a asibiti ana ce ma banda cin gishiri ko shan magi. Na uku, DASH diet. DASH tana standing a matsayin Dietary Approach to Stop Hypertension. Ma'ana, irin nau'in abincin da zaka rika ci da zai taimaka ma hawan jinin ya sauka. Tasirin DASH diet wajen rage hawan jini shine nau'ikan abincin suna ɗauke da sinadarin potassium sosai a cikinsu. Potassium sinadari ne mai matuƙar amfani da ke sanyawa jikinka fitar da sinadarin sodium, ma'ana gishiri. Idan potassium ya sanya jikinka fitar da sinadarin sodium, zai rage blood volume, sannan zai sanya zuciyarka ta iya buga jini a sauƙaƙe yadda ya kamata. Waɗannan nau'ikan abinci da ake samun potassium a cikinsu su ne vegetables irin su leafy greens, tomatoes ko potatoes. Na biyu, fruits irin su lemu, ayaba, kankana. Na uku, dairy products irin su madara ko yogurt. Na hudu, motsa jiki. Domin ka ga hawan jininka ya ragu, yin motsa jiki na ɗaya daga cikin abu mafiya muhimmanci da za ka yi. Motsa jiki na rage hawan jini ta hanyar ƙarfafa zuciya, yadda za ta iya buga jini zuwa kowane sashe na jikin mutum a sauƙaƙe ba tare da shan wani wahala ba. Matsakaicin motsa jiki kamar yin tafiya, tuƙin keke ko yoga na aƙalla minti 150 a cikin sati ɗaya, ko kuma motsa jiki da ke buƙatar karsashi sosai kamar ɗaga nauyi na aƙalla minti 75 a cikin sati ɗaya na da matuƙar tasirin gaske wajen rage hawan jini. Mun yi bidiyo game da muhimmancin motsa jiki ga lafiyar ɗan adam. Zan ajiye link ɗin a nan comment section ko kuma a cikin description, sai ku bincika. Na biyar, wannan ya fi alakantuwa ne zuwa ga mutanen da ke shan taba sigari ko kuma suke shan giya. Tabbas taba sigari da giya ababe ne guda biyu da ke ɗaga hawan jini. Taba sigari na ɗauke da sinadarai da ke raunata bangon jijiyoyin jini. Ta dalilin hakan Suke ƙara ɗaga hawan jini, sannan kuma suke janyo wasu matsaloli da ke shafar zuciya da jijiyoyin jini. Domin ka ga cewar hawan jininka ya ragu zuwa matakin da kake buƙata, akwai buƙatar ka ƙaurace wa yin amfani da waɗannan ababe. Ina fatan ka ji daɗin wannan bidiyo, please ka danna masa like, wannan zai taimaki channel ɗin matuƙa. Sannan idan ka san wani ɗan uwa ko aboki da ke fama da hawan jini, ka yi sharing ɗin wannan bidiyo zuwa gare shi domin shi ma ya amfana. Sannan kar ka manta ka yi subscribing a wannan channel namu domin ci gaba da samun videos da suka shafi lafiya irin wannan. Kamar ko da yaushe, PT Abba ke cewar mu wuni lafiya.